Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. A jamhuriyar Nijar an yi jana'izar yara 26 da suka hallaka a lokacin da gobara ta tashi a makarantarsu a garin Maradi a jiya Litinin. Masana kimiyya kuma sun kirkiro da wata na'urar hangen sararin samaniya ta hanyar kwaikwayar yadda idanuwan ƙaguwa suke aiki. A jamhuriyar Nijar an gudanar da jana'izar yara 26 da suka hallaka a jiya lokacin da gobara ta tashi a makarantarsu ta zana da ke cikin garin Maradi. Dimbin jama'a da suka hada da ministoci ne suka halarci jana'izar ɗaliban waɗanda suka game da ajalinsu a wutar da ta tashi a makarantar ta AFN. Wasu yaran da suka ƙone kuma suna can kwance a babban asibitin Maradi ana kula da su. Kwa 'yan watannin da suka gabata ma irin wannan gobara ta hallaka yara fiye da 20 a wata makarantar zana a birnin Yamai. Hankalin jama'a dai ya ƙara tashi game da wannan lamari, inda suke ta kira ga gwamnati da ta ɗauki matakan gaggawa don yin rigakafin irin haka. To kafin nan kuma yanzu haka an soma zaman makoki na kwanaki 3 a Maraɗin tare da rufe makarantu domin jimamin rashin ɗaliban kusan 30. Wasu iyayen da 'ya'yan nasu suka hallaka da kuma abokan arziki da jami'an gwamnati sun bayyana mana irin ɓacin ransu.
Kasan ita rayuwa dama in lokaci ya babu wani dabara. Ko da lahiya ko babu lahiya sai an tafi. Lokaci ne yayi kawai. Kawai sai dai mu yi addu'a, mu yi fatan Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Allah ya sa su cece mu kuma ranar gobe. Insha Allah, tunda dai ai yaran suna da yawa ba laifi. Tunda ko kabari na wurin ai ya kai kabari kusan 30 ma ba biyu ne ko ba ɗaya. Ga dai su nan wurin. Sai haƙuri.
To wannan al'amari Allah ya kaddara ya wakana. Minti duka minti 10 bai yi ba wannan wuta da yake ta zana ce. Al'amarin nan Allah ya kaddara haka ta kasance. To mu dai ba abin da za mu cewa sai dai fata Ubangiji Allah ya shi ya jarabce mu da wannan al'amari. Muna fatan Allah kuma ya kawo mu sauƙi cikin shi. Kuma Allah ya kiyaye gaba ya kare mu 'yan baya. Eh, mu da muka yi saura kuma Allah ya mu cika da imani. Wannan al'amari ya shafi kowa daga cikin mu.
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya da Allah ya gwada mu wannan safiya mun binne 'ya'yayenmu, wanda muna alhini ga dukkanin ɗan jihar Maraɗi gabaki ɗaya, kuma muna taya su alhinin wannan rashi da muka yi na wannan yara, kuma muna ma uwayensu addu'a. Ubangiji Allah ba su ladan haihuwa, kuma Allah ya sa wannan yara masu ceton su ne. Nan muna kira ga hukumomi su tashi tsaye akan makarantun nan mu. Gaskiya akwai ƙalubale da yawa 'ya'yayenmu. Bara an yi a Yamai, bana gashi an yi a Maraɗi, wanda duk kusan yara ne kankana, bai kamata ana kai su cikin zana ba, wanda kusan ba mai iya ce ma wani bari, tunda ba san illar da ke da kwai ciki ba. Kenan muna addu'a magabata Allah ba su ƙarfin gwiwar aikata abin da jama'a su suke so.
To mun yi gaskiya wanga Allah kawo shi lamarin da shi yanda ya shafi kowa da kowa, ba sai kowa da na kaɗai ba, duk ɗana kowa ne. Eh, ɗana kowa ne, kuma suna ga su muka tashi ya bi su kowa da kowa. Allah ne ya nashi iko, kuma sai mu fatan Allah su gafara.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sauyin yanayi ya yi illa ga mata da kuma ƙananan yara, sannan kuma suna fuskantar babbar barazana da kuma nauyi daga tasirinsa, musamman ga waɗanda suke rayuwa a cikin talauci. Mataimakiyar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Mohammed, wacce a baya 'yar siyasa ce a Najeriya, ta ce waɗannan rukunin mutane su ne a yawancin lokuta kashi 80 cikin 100 na waɗanda matsalolin da ke da alaƙa da yanayi ya raba da mahallansu. Ta yi imanin cewa kamata ya a ce wato kashi 50 cikin 100 na kuɗaɗen da aka alkarwanta su tafi ta hanyar taimakawa matalauta da kuma taimakawa ƙasashe masu tasowa komawa amfani da makamashin da ake sabuntawa daga wanda ke gurɓata yanayi. Ta ce dole ne kuma a mai da hankali game da wato halin da mata da kuma yara ke ciki.
Efforts have been exacerbated by the COVID pandemic.
Annobar corona ta janyo babban cikas ga ƙoƙarin da ake. Wannan ya sa tattalin arzikin ƙasashe ya shiga tsaka mai wuya. Hakan ya yi mummunan tasiri kan jama'a da tattalin arziki, kuma duk wannan akan mata da ƙananan yara ya ƙare.
Investments.
To amma muna aiki akan waɗannan shirye-shiryen wucin gadi don mai da hankali wajen zuba jari akan ɓangaren ilimi da lafiya da makamashi da kuma ƙoƙarin ganin mun kare aikace-aikace da ma'aikatu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sudan ta Kudu ta ce mutum miliyan 1 ne ambaliyar ruwa ta shafa a bana. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sauyin yanayi ne ke janyo ambaliyar. Sannan ta ƙara da cewa ambaliyar ita ce mafi muni a cikin kusan shekaru 60 a ƙasar. Ana tsammanin ruwan saman zai ci gaba da sauka har zuwa ƙarshen shekara, sannan zai ƙara yawan mutanen da ke buƙatar tallafi ganin yadda lamarin ya lalata gonaki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana son mayaka daga dukkanin ɓangarorin da ke rikici a Ethiopia su bayar da damar kai kayan abinci da magunguna zuwa yankin Tigray. Ta ƙara da cewa mutum kusan rabin miliyan ne na rayuwa ne a yanayi na matsanancin ƙarancin abinci. 'Yan tawayen dai na barazanar shiga babban birnin ƙasar Addis Ababa, yayin da sojojin gwamnati suka yi kira ga tsoffin sojoji da su shiga yaƙin. Wani binciken da aka gudanar a Birtaniya ya nuna cewa mutanen da suke kwanciya bacci tsakanin ƙarfe 10 da kuma 11 na dare, zuciyarsu ta fi lafiya fiye da waɗanda suke kwanciya a sauran lokuta. Bincike game da ɗabi'ar baccin da aka gudanar kan wasu mutum 88,000 ya gano cewa waɗanda suke kwanciya bacci a waɗannan lokuta ba su cika fuskantar wato haɗarin bugun zuciya ba da kuma cutar bugun jini. To ana iya amfani da na'urar hangen sararin samaniya wajen nazarin manyan abubuwa kamar wato bayyanar rami mai duhu a sararin samaniyar. Amma a baya in banda a yanzu yana da wuya suke iya hango abubuwan da ba ya tsammanin aukuwarsu ba a sararin samaniyar. Masana kimiyya a faɗin duniya dai sun ƙirƙiri wata na'urar hangen nesa yanzu ta hanyar kwaikwayar yadda idanuwan ƙaguwa suke aiki domin ba su damar binciken wurare masu girma. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Me zai faru idan aka samu rami mai duhu ko kuma lokacin da taurari biyu suka yi karo da juna? Na'urar hangen sararin samaniya tana farautar waɗannan abubuwa da ba kasafai suke faruwa ba ta hanyar gano hasken da suke fitarwa, yana ba masana kimiyya damar yin nazari a kansu. To amma na'urorin hangen nesa da aka saba da su na bincikar wani ɗan sashe ne na sararin sama a lokaci guda, wanda baya da muhimmanci sosai wajen gano wani abin da ba a tsammani. Don haka masana kimiyya suka juya daga nisan sararin samaniya zuwa teku mai zurfi don samun ƙwarin gwiwa. Ƙaguwa ko lobster da ke cikin gurɓataccen ruwa na samo wata kyakkyawar hanya ta hango duniyarta. Tare da amfani da eriyoyinsu da jin wari da ɗanɗano, idanunsu suna kan kwansonsu, kuma kowane ƙwayar ido na ɗauke da dubunnan ƙananan bututai waɗanda ke aiki kamar madubi. Suna aikewa da haske daga kusan kowace kusurwa zuwa cikin ido tare da ƙara girman abu da kuma bawa ƙaguwa damar hangen wuri mai faɗi. Wannan yana taimakawa ƙaguwa wajen gano abin da zai cuce su ba tare da sun waiwaya ba. Masana kimiyya sun kwaikwayi hakan don ƙera sabbin na'urorin hangen nesa da aka rufe a cikin ƙananan bututai waɗanda ke ba da hasken ƙirƙirar hoton wani abu. An kafa bututun a kan wata lanƙwasa ta yadda za su iya ɗaukar hotuna daga kowace kusurwa ko'ina cikin sararin samaniya. Wa zai yi tunanin ƙaguwa za su taimaka mana ganin yadda sararin samaniya yake?
To a fagen wasanni kuma, ɗan wasan tsakiyar Manchester United Paul Pogba ba zai kasance a wasan Faransa na neman zuwa gasar cin kofin duniya ba saboda raunin da ya samu a cinyarsa. Dan wasan mai shekaru 28 ya ji raunin ne a lokacin wani atisaye a ranar Litinin, in ji hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa. Pogba kuma ba zai kasance a wasan da za su yi ranar Asabar ba tare da Kazakhstan da ma wasan da za su yi da Finland a ranar 16 ga watan Nuwamba. A karon farko kuma an kira ɗan wasan gaban Arsenal Emile Smith Rowe domin shiga cikin manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafar Ingila. Zai buga wasan neman cancantar zuwa gasar cin kofin duniya tare da Albania da kuma San Marino. Smith Rowe ya burge a wannan kakar bayan ya ci ƙwallo a wasanni ukun da ya buga na baya a gasar Premier League. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.